Assalamu alaikum, barkanku dai jama'a. Yanzu nan za mu yi duba a cikin darasinmu na PHP. Za mu yi duba zuwa ga assignment operators a under operator. So assignment operator, kamar da na faɗa, assignment operator shi yana aikin shi shine ya saka wa variable value, wato ya ayyana cewa wannan value ɗin na wannan variable ɗin ne. A aikin assignment operator kenan. Misali, kamar yanzu in zo in ce a variable x equals to, so wannan equals to da na saka, wannan equals to shine ake kiran shi assignment operator. In aka sa equals to guda ɗaya haka kaɗai, shi kaɗai haka kamar haka, so sunan shi assignment operator. So duk wani abu da na saka a nan, so yana nuna cewa wannan value ne na x, wanda duk inda ga variable mai suna x, to wannan nashi shine wannan value ɗin da ke. So duk inda wani abun da muka saka a nan, misali in zo in ce so wannan barkanku da na saka, so yana nuna cewa assignment operator ɗin shine ya taimaka ya ayyana mana shi a matsayin cewa value ne na x. Dama shi a turanci assignment ya samu daga assign. Assign, a saka, wato a saka wani abu zuwa ga a ayyana ko kuma a saka ko a maƙala ma abu, a maƙala ma variable value. So yanda assignment ya zo kenan. Sai dai ana ayyana assignment ta bigire da damammaki. So abin da za mu fuskanta kawai a assignment shine mu sani wanda ke gefen hagu shine variable, na tsakiya kuma assignment, wannan kuma da ke gefen damanmu so shine value na wannan variable ɗin. Yanzu idan muka zo normal variable, dama normal variable kamar haka, normal variable ana iya yin shi kamar haka. Bari sa normal variable a nan, a normal val. So ana iya yin shi kamar haka. In muka zo nan za mu iya ce echo, za mu iya ce echo x, so zai ba mu x ɗin kuma. So I think so kun ga gashi anan ya ba mu barkanku. So ina zuwa yanzu in zo nan in cire variable ɗin ya koma kaman in cire shi ya koma data types ɗin ya koma integer. Ba zan zo in sa 5. So kun ga ba mu 5. So sai in zo ni nan, akwai inda ake appending, ake yin addition, wato ake yin addition ta hanyar ba wai sai an zo an ce plus kaza ba. Ana iya yin addition direct ta wajen wannan abun, ta wajen assignment. Yadda kuwa ake yi shine za a zo a sa variable ɗin da farko. In aka sa variable ɗin da ake son a yi addition ɗin da shi, sai a bada gap, sai a sa arithmetic operator da ake son a yi amfani da shi. In minus ne, sai mu sa minus equals to. So za a haɗa su, lallai dole a arithmetic operation ɗin ya haɗe da assignment operator. In aka sa, to sai a sa duk value ɗin da ake so ya minusin a ciki. Ka gane? A nan zai kasance kaman a ce x, a wato kaman a ce 5 minus kaza ne. So duk wani value ɗin da na saka a nan zai ɗauka. Yanzu ba zan zo in ayyana wani variable ɗin a nan in bashi suna y. So in na zo nan sai in ce y. So mu kalli wannan a matsayin variable 1. Mu kalli wannan ansa da ya bamu. So ba zan fitar da shi a wannan abu. Ni kaina ina mantawa ma cewa ba zallan HTML ba ne. So yanzu ba zan fitar da x, ku ga abin da zai bamu. Kun ga zai canja mana x namu yanzu nan. Kai tsaye ya ɗauki value ɗin x ɗin nan wanda ya kasance 5. Da ya ɗauki value ɗin sai ya saka shi, sai aka saka mai arithmetic operation a nan. Wannan operation ɗin sai ya aiki, sai ya mai da shi haka. Da ya mai da shi, wato sai ya minusin, aka minusin 5 minus 7 aka yi shi a nan. Da aka yi kuma minus ɗin kuma.
Again, value ɗin da aka yi, maimakon value ɗin ya fita daga kan s, sai value ɗin kuma ya sake tsayawa akan s. So abin da ya faru a nan kenan. So ina jin na samu error a nan, akwai abin da ba a saka daidai ba, zan duba. Ina tunanin matsalar da aka samu a nan ne, so ban saka assignment operator ba, shi yasa yake bani wancan error din. Don haka ba zan saka assignment operator din na koma. So kun ga gashi a nan ya bamu minus 2. So kun ga wannan s din ma nashi ta ja, wannan s din an canja mai wannan abun. Kun ga shi ma ya zo ya shiga, ya bamu minus 2. Na haka ba zan cire shi. Kun ga gashi minus 2. So ya yi abu haka. Kuma da zan ƙara zuwa a ce a nan ɗin in sake ɗauki s ɗin kuma in ƙara zuwa nan in sake saka shi. In na saka shi a nan, sai in saka plus, in saka plus kai, in saka plus, to zai yi plus ɗin, zai yi 5 plus 7. In yayi 5 plus 7, ansan da ya bani sai ya sake aje min shi, kuma ansan sai ya sake aje min shi akan x. Kun gani ko a'a? Wannan bai 5 plus 7 ya kamata ya bamu, ba haka bane ba. So ba zan cire wannan, yana kallon wannan da farko, don haka ya yi cewa minus 2 plus 7 ne, so bai yi 5 plus 7 ba. Kun ga shi ya bamu 12. So ɗazu da ya bamu 5, ya yi minus 2 ne plus 7, saboda ai ansan da ke kan s a nan, ansan da ke kan s a wannan gaba, ba zan fitar mana da shi a kowane gaba in fitar da abin da muke so mu gani. A wannan gaba muna da x, so za mu gani echo a wannan gaba gashi, shi ma a wannan gaban gashi. So ina jin yana ta bamu abu ɗaya. So kun ga gashi ya bamu a gaba na farko ya bamu minus 2, a gaba na biyu kuma minus 2 ɗin da aka plusing nashi da 7, so zai baka 5. A minus 2 plus 7 ya ba da 5. So kuma idan muka ƙara zuwa mu je gaba na uku, wanda wannan gaba yanzu sai mu zo nan kuma sai mu yi multiplication a nan mu saka shi. So zai yi 5 times 7, haka zai yi ya ba mu shi. Kun ga gashi ya ba mu 35. So haka nan a gaba na gaba shi ma, in muka sake zuwa gaba na gaba shi ma, mu zo mu ce a nan kuma yanzu sai mu sa division sign. So zai ce a 35 divided by 7, 35 divided by 7, gashi ya bamu 5. Kuma mun dawo kan 5 namu. So shi ma a wannan gaba 5 din, ita ma sai mu ƙara zuwa mu saka mata modulus, mu saka mata modulus. So ina jin wannan bata ba, wannan modulus 5 modulus 7. So ito ma bai ma cika ma, bari a je ga remainder. So bai ma cika ba. So ya idan ya haka yi, yanzu muna son ya cika a nan, so dole sai mu ƙara ƙirƙiran wani variable na s a nan, mu ce x, kuma mu ayyana variable na s, mu ce s equals to 8, 8, s equals to 8. To kun ga gashi ya bamu 1. So ya rage remainder 1 a nan idan aka saka shi da wancan. Sai mu ƙara zuwa, ba zan ƙara ɗaukan shi, sai in yi na exponential. So yanzu mu yi ba za mu yi na exponential mu gani, wanda zai mai da shi kamar power. Kuma shi ma gashi ya ba mu 1, saboda anything raised to power of 1 is 1. So wannan kenan game da arithmetic, ko in ce assignment operator. So sai dai kuma ku sani cewa ba wai kaman a iya haka bane ba. Duk yanda ka ga irin wannan s modulus a nan, duka abin da suke nufi ɗaya ne da kaman a zo a ce kaman haka, kaman a zo a ce a x, in kawo x, in ce a nan plus ko no times ne. Ba zan fara shi daga farko. Kamar in zo in cire minus ɗin a nan, in ce x plus y. So a nan kun ga variable ɗin da ya sunan shi s ne. So haka zai ƙara ɗauko wannan s na variable ɗin ya kawo shi nan, sai ya plusing nashi da y. Duka abu ɗaya ne zai bamu duka.
Abu ɗaya ne. Kun ga gashi da yake plus ne ya bamu a wannan abun a farko kenan da muka yi plus 5 plus 7, ga abin da ya bamu. Yanzu a wannan mu zo mu mai da shi minus, shi kuma mu zo mu mai da shi minus 12 minus kaza. Shi ma bari mu koma mu ga shi ma me zai bamu. Kun ga shi ya bamu 5, gashi nan ya bamu 5. So yanzu shi kuma wannan ma gashi na yi shi kai tsaye times, so no need in sake yi kuma. So shi gashi ya bamu 35. So duka abu ɗaya ne suke kai, abu ɗaya ne za su da bamu. Abun da suka bamu a wancan lokacin dai shi ne za su ta kuma bamu. Abin da ya bamu a wancan lokacin babu wani abu da zai canja, duka yana nan kaman a ce 5 times kaza ne, 5 times kaza. So amma the logic way shine ake yin shi ta wannan hanya, ake yin shi ta wannan hanya aka. So kuma bayan haka, wannan kenan a gefen number, wannan kenan a gefen number. Akwai kuma gefen string, wato gefen string shi yana appending ne, wato yana appending. Kaman a ce yanzu za mu zo mu ce x equals to empty. Kun ga anan mun ce s equals to empty. Za mu iya zuwa mu appending s ɗin nan, mu ƙara wani abu a cikin s ɗin ta hanyar amfani da shi wannan assignment operator ɗin. Ta hanyar amfani da shi wannan assignment operator ɗin, za mu iya zuwa mu ce s equals, sai mu sa dot. So za mu sa wannan dot ɗin, dole sai mun sa shi full stop. In muka sa, sai mu ce equals to. Yanzu zan ƙara in ce sunana. So a nan in muka fitar da shi, ku kalla, a nan in muka fitar da wannan s ɗin, zai ba mu sunana. Kun ga ya ba mu sunana ko? To ba zan je step na biyu, ba zan je step na biyu. A step na biyu zan ƙara kuma fitar da shi. To wajen sunanan nan yanzu zan sa shi ya koma, zan ba da gap. Ban fa canja variable ba, a ko in ce duka ina appending wannan variable ɗin ne, ban canja variable ba. Duka variable ɗaya ne ina appending nashi, wato ina ƙara wani abu a. Kun ga gashi ya bani. Kun ga condition namu na farko, kun ga gashi nan sunana da na ƙara appending nashi, wato da na appending shine bani sunana Shuraihu. So kamar haka ne ake yi duka. Za mu iya mu ta appending, mu ta appending, muna ƙarawa, amma shi appending ana yin shi da dot ne. In ka sa dot, sai ka sa assignment operator wanda muka fi sani da equals to. Ba wai kamar shauran nan wanda zaka zo ka sa plus ba. Ka sani cewa in ka saka plus a nan wajen kuma ka saka string a nan, so zai baka error, saboda shi wannan assignment operator wancan na addition da wannan yana ɗaukan number ne, wato arithmetic operation ne. Wannan yana aiki daga integers sai float, duk wani da number data types. Amma duk wani abu da ya shafi string data types, so baya aiki da shi gaskiya. So fatan an ji kuma an ƙaru.